Masu bibiyar mu a wannan tasha ta Salam TV Najeriya, Muhammad Salisu Imam Girin ke farin cikin sake kasancewa da ku a wani shiri na musamman wanda yanzu haka muna babban ɗakin taro a birnin Dabo na ainihin wato Sani Abacha Stadium, wanda shahararriyar ƙungiyar nan ta SF, wato Nigerian Twins Brothers and Empowerment Foundation, ke gagarumin taro na ainihin wato ranar su tagwaye ta duniya, wanda insha Allah kamar yadda muka saba kasancewa cikin kowane al'amari da ya shafi wayannan ƙungiya, yau ma za mu kewaya cikin duk lungu da saƙo na wayannan ba mutane masu baiwa ta musamman don kawo muku yadda za ta ci gaba da kasancewa a wannan taro tsayin wannan yini na ranar yau. Ku kasance tare da mu.
Employment, ina nufin koyon sana'a hannu, masu ɗinki, masu saƙa, masu harkar leather work, ma'ana takalma na fata da jakunkuna da kiwon da wasu abubuwa masu kuɗi haka na fata da sauran dai abubuwa na fata. Wannan ƙungiya an koya wa 'yan cikinsu da wannan sana'a. Ɓangaren kamar girke-girke na zamani an koyar da su ko tagwaye maza da mata. Sai ɓangaren da ya shafi kwalliya ga mata, kuma an koyar da wannan ɓangaren makeup tallafa musu da shi abin kwalliya.
Eh, bari na
Sannan ɓangaren kamar yadda na magana sana'a hannu, na yi maganar lezawa, na yi maganar ɗinki da sana'a kamar ta catering, ma'ana girke-girken zamani da sauran dai abubuwa da dama. Wannan ƙungiya ta yi namijin ƙoƙari wajen wannan. Haka zalika kamar samun nasara ɓangaren haɗin kai, akwai tagwayen da an kama rahoton ba sa jituwa. To alhamdulillah, ta dalilin wannan ƙungiya ta shiga ta fita ta haɗa su, sun dawo komai suna yi tare, tunda su tagwaye su suke da alama ta haɗin kai, symbol of unity. Mu Allah ya halitta a mahaifa ɗaya, cibiyar mu ɗaya muka fito duniya. To mu fito duniya mu gode wa Allah na farko bisa wannan ni'ima da ya mana ya mu tagwaye. A mu nuna kuma duniya haɗin kanmu ba a duniya muka same shi ba, tun a ciki muka fito duniya domin mu ƙara bunƙasa wannan zumunci. Haka zalika ɓangaren auratayya tsakanin tagwaye maza da tagwaye mata, tun daga kan wannan ƙungiya shekara ta 2007 da abin da wannan ƙungiya ta fara, saboda ba ma jin daɗi mu ga musamman su yan uwanmu tagwaye mata an haife su lokaci da sun taso, sai sun zo kuma mutane aure, sai ka ga ɗaya ya zo ya auri Hassana an kai ta wani wajen, wani ya zo ya auri Husaina an kai ta wani wajen, an raba tsakaninsu. To yana ɗaya daga cikin kawo wannan dalilin mai auratayya tsakanin, ko kuma ka ga an auri ɗaya, ɗaya ta jima a ƙasa ba a aure ta ba, sai bayan ɗaya ta hayayyafa sannan za ka ɗaya ta yi aure. To wallahi an san dai komai abin da Allah ya shimfiɗa ba saka wuce shi ba, amma yana ɗaya daga cikin dalilin saka wannan manufa ta auratayya. Alhamdulillah, mun samu nasarori da dama. Muna godiya ga Allah da ya ba mu tsawon rayuwa tun daga kafa wannan ƙungiya zuwa yanzu. Haka zalika ita a Majalisar Ɗinkin Duniya, muna godiya da ta ba wa tagwaye rana ɗaya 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 har uku saboda martaba da kima da daraja da tagwaye suke da shi, tunda 'ya'yan asali ne daga gidan na Fatima, Allah ya ƙara yadda gare ta, na jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin a nan zan dasa aya da wannan manufar ƙungiya da dalilan kafata da kuma wasu abubuwa da ita ƙungiya na alheri ta yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ranar tagwaye a duniya. Sai dai ƙungiyoyin tagwaye suka zaɓi kowace rana ta yi musu a cikin wannan ranaku, domin ƙungiyoyi suna da yawa kuma suna da faɗi. Sai ya sa aka zaɓi ranaku da sati ko da suka haɗa da weekend ko kuma rana ɗaya kafin weekend a kowace shekara. Wannan ƙungiya ta yi mai albarka kamar yadda aka sani ta fatawa mana wannan taro a wannan jiha da adadin sai wanda su wada duka 250 ba, wanda ita ma a yanzu idan za ta gabatar da wannan taro akan samu samun sai dubu halarci wannan taro da albarka saboda mutum 2,000. Wannan rana mai albarka ta ranar tagwaye, wannan ƙungiya ta tana yin biki a cikin ranaku kamar yadda muka sa ranar farko za a gabatar da emergency kamar ayoyi kamar yadda ake yi yanzu. A gobe kuma a sanar za ku asibiti, za ku ziyarci marasa lafiya da ainihin da suke buƙata domin a duba su kuma ba da kuɗin kyauta ga al'umma, domin gode wa Allah da sabai wanda ya mana ta halittar mu da yayi mu biyu ko masu ƙarfin gaba da juna, wasu mu mata, wasu mu maza, wasu mu kuma mace da namiji.
Samar da haɗin kai tsakanin tagwaye na jihar Kano da kuma wanda suke na wajen jihar Kano da sauran jihohi. Idan za mu iya tunawa, sanadiyyar haɗuwar mu a nan gurin shi ne suna da ƙungiya wanda wani ma kuna unguwa ɗaya ko kusan area ɗaya ko ƙaramar hukuma ɗaya, amma ba ka san su ba, ba wata alaƙa da za ta iya haɗa. Amma sanadiyyar wannan ƙungiyar abubuwa na zumunci suna ta shiga tsakanin. Bikin Usaina zai tashi da kuma ga baki ɗaya da Hassana, haka bikin Hassan da Usaina, Hassan Usaini zai tashi Hassana da Usaina ga baki ɗaya mu ta wajen wannan.
Na
Wannan yana haɗa zumunci, ana samun fahimtar juna.
Mafaro kenan.
Idan ko wani abu na jari ko rashin lafiya.
Suna
Yan uwa za mu iya yin ƙoƙari To alhamdulillah, muna iya yin gwamnati na jihohi da dama wanda a yanzu a nan gurin mun samu alaƙa wasu daga cikin ƴan uwan mu tagwaye wasu jihohi bayan ma na ƙananan hukumomi da suke Kano, har da na wasu jihohi da yawa. Kai abin ma ni yana wato arewacin Najeriya abin kai ya fara kankama jihohi. To ko da iya wannan muka faɗi, mun san cewa wannan ƙungiya ta kawo abubuwa da alkhairi wanda muna fatan Allah madaukakin sarki ya ci gaba da dafa. A taƙaice ko da ga sauran abubuwan ne na da saboda yake lokaci. Daga ciki akwai samar da aikin yi ga 'yan uwa tagwaye hanyar sana'a ko yadda sana'o'i da sauransu. Ƙungiyar tana shiga loko da saƙo wajen 'yan siyasa da jihohi da suke da iko wajen samar da dama ta koyar da sana'a ga 'yan uwa tagwaye. Harkar takalmi ce, harkar walda ce, harkar gini ce, harkar duk wani abu. Wani ma a cikin tagwaye idan yana da sana'a yana da aiki, yakan iya nema ya ce idan da akwai tagwaye masu sha'awar irin sana'a su su zo zai koya musu kyauta su saboda Allah. Sannan akwai fannin lafiya. Fannin lafiya dama daga cikin abin da ya tabbata shugabannin ma wannan ƙungiyar ko ciyaman na wannan ƙungiyar ma'aikata ne na harkar lafiya. Abu kaɗan da zan iya cewa akwai ko ma da wasu misalai guda biyu cewa suna taimaka a harkar lafiya. Ni shaida ne wanda kamar yadda aka yi bayani ɗan uwana da Allah ya masa rasuwa. A rashin lafiya da ya ta ajalin, ciyaman ɗin wannan ƙungiyar an zo ana neman jini, shi ya kwanta aka zubi jininsa aka zuba wa Usaini. To ka gani wannan ƙungiya ba a maganin su sai dai Allah ya saka a gare ni. Abin da ya faru na farko a bara, kamar yadda muke samu irin wannan bara, to muna zuwa kuma asibitoci don ba da gudunmawa da wuraren wasu da suke buƙatar taimako. Mun je asibitin zuwa aka ce akwai wani, mun je don mu ba da gudunmawa na jini ga ƴan uwan marasa lafiya. Muka je daga cikin wayanda aka ɗauki jinin su aka bayar kyauta ina da ciki. Aka yi sa'a akwai wani yaro, likitoci sun ba da awa ma'ana kwana 2, wanda idan aka wuce wani lokaci yaron zai iya rasa.
Allah cikin ikonsa, jini na da aka zuƙa shi aka zuƙe jinin yaron aka zuba masa, wanda wannan ma ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Kuma ina amfani da wannan dama a ƙara sanar da 'yan uwa da mahalarta taro cewa irin wannan gudunmuwa da muka je muka bayar a bara, gobe idan Allah ya kai za mu je wannan asibiti da mu kuma ba da wannan gudunmuwa kamar yadda muka yi a baya. A taƙaice wannan ƙungiya yana da suna da yawa, lokaci ba zai ba da dama da za a haɗu su. Sannan kuma muna fata ga duk wanda ya ko yake da wata hanya ko wata gudunmuwa da zai iya bayarwa ta hanyar taimakawa, to ko ba a wanda zai da fatan duka yan uwan suna da ciwon taron Allah ya saka musu alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hassan Haruna Usman Gogi. Ina jagorancin vice chairman na wannan ƙungiya da ni da ɗan uwana. To alhamdulillah, wannan rana ta Juma'a ba mu taɓa mantawa da irin wannan rana ba, kasancewar wannan taro namu na 'yan tagwaye wanda muka yi shekaru da yawa muna yin irinsa, aƙalla mun kai shekaru 16 muna yin sa, amma cikin ikon Allah wannan ya fita daban da irin duk wanda muke yi, kasancewar wannan mun samu waje na alfarma, kuma ba mun samu waje na alfarma mutanen mu tagwaye sun ba da haɗin kai fiye da inda ake tunani. Muna godiya da wannan taro da aka yi, wanda suka zo muna musu fatan Allah ya mai da su gida lafiya.
Ranka shi daɗe, kusan ƙungiyar tagwai a yanzu muna ganin daga kafa ta ko asasa ta zuwa yanzu ƙarfin ta da tasirin ya fara zuwa sassan jihohi a ƙasa ba. Wanda irin kuduri ko buri ake da shi na ganin tafiyar da aka ɗauko ta kai da?
To alhamdulillah, gaskiya Wannan ƙudiri namu ya fi na kowace jiha, kasancewar mu Kano State a nan aka fara ƙirƙirar wannan ƙungiya ta tagwaye. Saboda haka muna so duk wata jiha ta yi koyi da ƙungiyar tagwaye ta jihar Kano. Kasancewar mu ne uwa, mu ne uba, mu ne komai. Saboda haka muna kira da duk wata ƙungiya ta tagwaye, muna so ta yi koyi da irin tamu ta jihar Kano, saboda muna nuna uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, sannan kuma duk wani abu da zamu muna yin sa tare, muna yin sa a ƙungiyance. Sannan bayan haka mu shugabannin wannan ƙungiya mu muke yin ƙoƙari akan cewar mu yi abubuwa na alkhairai da abubuwa wanda za su sa mana son juna da ƙaunar juna a wannan ƙungiya tamu. Sannan muna kira da gwamnati akan wannan ƙungiya, duk inda ake tunaninta ta wuce nan. Kasancewar Kano State ba ƙaramar jiha ba ce, duk inda aka ce ma Kano, kasancewar wannan jiha ce wadda tafi kowace jiha, muna alfahari da ita, muna tutiya da ita. Shi sa ka gama wannan ƙungiya ta tagwaye an fara ƙirƙirar ta da Kano. Duk wanda ka ga ya yi ƙungiya a wani wajen, to koyi da jihar Kano. Saboda haka muna so gwamnati ta shigo wannan tafiya ta mu ta tagwaye. Kasancewar mu shugabanni mu muke haɗa taro da kwabo, muke ƙoƙarin ya za a yi mu samo kan mafita. To muna kira da gwamnati ta shigo wannan abin. Kasancewa muna da members ko iya na Kano, akalla muna da members sun fi mutum 6,000 wanda suke cikin wannan ƙungiya. Muna da kira da babban murya, kasancewa wannan abin da muke mun ƙara gwada ƙarfin tagwaitakanmu. Wannan lokaci ne na haihuwar tagwaye. Da yawa za ka ga idan ka je asibitittuka za a ga cewar haihuwa ɗaya biyu yawanci za a ga tagwaye, tagwaye, tagwaye. Saboda haka mun bi yawa fiye da da, mun bunƙasa, mu ma ƙarfinmu ya kawo. Muna kira ga gwamnati ta shigo wannan tafiya tamu ta tagwaye.
Da girma Vice Chairman, kafin yanzu ƙungiyar na da kamar yadda na faɗa ta yi tasiri kuma tana kan samun ci gaba ta ɓangaren armashi ganin al'umma, musamman ɗan uwan tagwaye a duk faɗin duniya sun yi kwaikwayo musamman daga ɓangaren abin da ya shafi masu iko, ma'ana 'yan siyasa kenan, zuwa attajirai na gari wanda Allah ya yi wa sutura da arziki na gani a zo a faɗa kuma. Wani irin gwaggwaɓar tallafi ko kuma sanya hannu suke ƙoƙarin ganin sun yi a cikin wannan ƙungiyar taku daga asasa ta zuwa yanzu? Shin kuna samun haka ko akasin haka?
To, ba za mu ce dai ba ma samu ba. To gaskiya amma dai samun ya yi ƙaranci. Kasancewar wannan ƙungiya duk wanda ya ce ya mana wani tagomashi babba, mutum ɗaya ne muke ganin za mu ɗaga hannu mu ɗaga yatsa. Shine babanmu, baban kowa a jihar Kano, shine Alhaji Aminu Ɗantata. Shine wanda ya taɓa mana tagomashi wanda muka ji daɗi, wanda a wannan tagomashin mun yi empowerment a cikin ƙungiyarmu ta tagwaye. Sannan mun yi abubuwa da dama, mun taimaki tagwaye, mun yi tallafi, mun taimaki marayu, an sai musu madara, sannan an ba akwai 10,000 10,000 da muka yi tallafi a cikin wannan ƙungiya. Kasancewar kuɗin sun yi amfani fiye da inda take ta ake tunani. Saboda haka da wannan nake son amfani da dama ta in gode wa Alhaji Aminu Ɗantata bisa wannan tagomashi da ya mana, ba za mu taɓa manta da shi ba. Sannan ba zan manta da Dr. Kurawa ba, wanda shine yanzu MD na NADA, kasancewar shi ya yi ruwa ya yi tsaki akan wannan waje da aka bamu na Indoor Stadium. Mun ji daɗi mu tagwaye, ba za mu taɓa mantawa ba. Ba za mu taɓa mantawa ba da wannan abu da ya mana. Sannan muna godiya da Injiniya Sagir Ibrahim Koki, kasancewar lokacin da muke sanar da shi cewar za mu yi taro, sai yake cewa to maimakon a ce mun je inda muke yi, yana da kyau a ce mu tuntuɓi Kura, bari ya buga masa waya. Nan take buga masa waya yake sanar da shi cewar ga tagwaye nan zan turo su akan taro da za su a ba su waje mai kyau muhimmi. To saboda haka muna godiya da wannan abin da ya yi, Allah ya saka masa da alheri. Sannan ba za mu manta tagomashin da shi ma Sarki Ali Daneji ba yayi, kasancewar lokacin da muka nemi wajen aka ce an ba da shi, ya ce to ya ba mu gidan ɗan Hausa mu je nan ma mu yi. To cikin ikon Allah sai nan ɗin kuma aka ce an ba mu shi ma. To muna godiya. Sannan ya mana tallafi na 50,000 wanda alhamdulillah mun sai lemo, mun sai ruwa, mutane sun ji daɗi da wannan abin da aka yi. Muna godiya.
A Me kusan kamar saƙonka ga ahali da wannan ƙungiya kuma al'ummar jiha wajen ganin sun ba ku haɗin kai, ko kuma dai kira wanda kake ganin zai taimaki wannan tafiya ya zama haka saƙonka na ƙarshe?
To alhamdulillah, gaskiya saƙon da nake so in isar, kasancewar mu dai ba masu ƙarfi ba ne a wannan ƙungiya. Muna kira da 'yan kasuwa da attajirai da gwamnati ta shigo wannan tafiya tamu ta ƙungiyar tagwaye. Gaskiya muna buƙata a shigo, ba wai cewa muka yi a ba mu wani abu, a duba a gani shin wani irin marayu ne a ciki, shin ya tsarin yake. In dai suka shigo za su tabbatar da cewar abin da muke faɗa gaskiya ne, saboda kasancewa wannan lokacin ana cikin wani yanayi, mutane suna cikin wani hali, za a ga wanda yake ci sau uku a rana bai fiye ci sau biyu ba. To muna so a shigo wannan tafiya ta mu ta tagwaye. Ubangiji Allah ya sa duk wanda ya taimake mu a wannan tafiya ta mu ta tagwaye, Allah Ubangiji shi ma ya taimake shi.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Hassan Muhammad Umar ‘yan mata, ni ne maga takarda, ma'ana sakatare na wannan ƙungiya mai albarka, wato Twin Brothers and Sisters Empowerment Foundation, wato gidauniyar tallafin tagwaye maza da mata ta jihar Kano, ko kuma ce ta ƙasa Najeriya baki ɗaya reshen jihar Kano. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan lokaci, wannan rana mai albarka ta ranar tagwaye ta duniya, wadda saboda mahimmancin ranar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan sati na farko ga kowane wata na takwas domin bukukuwa ga tagwaye saboda muhimmancin ta. Ba zan tsaya karanto tarihin yadda ranar ta samu asali ba saboda lokaci. So amma dai a rana ce mai muhimmanci, kuma saboda tagwaye, wani abu da wasu tagwaye suka yi muhimmi a wata ƙasa, ko kuma ce a wani gari a Amerika, har yasa aka ƙirƙiri wannan rana. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah ya sake dawo da mu wannan rana ta ainihin ranar tagwaye ta duniya. Ba zan tsawaita bayani ba saboda lokaci. Ina matuƙar farin ciki gaskiya da wannan rana, kuma muna godiya da Allah da ya kawo mu. Sai dai ta wani ɓangaren in ce raina ya ɗan zo ko kuma in ce na ɗan rashin daɗi, ba don kuma saboda sakamakon za a gani ni kaɗai babu ɗan uwana. To amma duk abin da Allah ya yi nufa, to a mutum sai ya ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Ɗan uwana ya samu bashi da lafiya, yana kwance a asibiti, dalilin da yasa bai samu damar halatta ba kenan. Da wannan nake ainihin a roƙo ga Allah subhanahu ta'ala ya ba shi lafiya, shi da dukkanin sauran al'umma musulmi marasa lafiya baki ɗaya.
A gurguje babban sakatare, ba ka da wani saƙo ga attajirai da masu iko na siyasa wajen ganin cewa an shigo tsarin an dafa?
Na'am. To To alhamdulillah, ni kuwa nake da sako kamar yadda ainihin vice chairman ɗina, mai girma mataimakin shugaba, ya yi bayani. Wannan ƙungiya dama mun ƙirƙire ta ne ba don komai ba sai domin tallafawa tagwaye maza da mata, yara da manya, musamman mabukata da kuma tagwaye da ake haifa a bar su marayu a hannun iyayensu mata. Wasu zaka ga ana yawo da su yawace yawacen bara, gidajen mai, gidajen ainihin kasuwanni da kan tituna, ana ƙofi na gashe ku. So wannan shi ususin shi ya ja hankalinmu muka ainihin kafa wannan ƙungiya, ba don kuma ba domin yaƙi da waccan ɗabi'a ta barace-barace da kuma taimakawa junanmu ta abin da ya shafi ilimi, lafiya da sana'o'i. Kuma alhamdulillahi mun gode Allah saboda yanzu duniya za ta shaida cewa yadda ake yawo da tagwaye ana bara da su a kasuwanni da sauransu yanzu ya ragu, kusan kaso 80 daga cikin 100 ya ragu. Su kuma wannan gudunmawa ce ta wannan ƙungiya. Allah hakika mun ba da gudunmawa a 100% domin yaƙi da wannan ɗabi'a ta hanyar tallafawa su iyayen tagwayen da abin da za su sana'a domin su dogara da kansu kuma su ɗauki ɗawainiyar yaransu. Saboda haka, da kamar yadda mai girma ba su ya yi magana, kusan ƙungiyar nan mu muke ɗaukar ɗawainiyarta a junanmu, waɗanda suke da wadata ake tallafawa, ake taimakawa na ciki, domin mun yarda da manufar da muka ce taimakon juna ƙaunar juna shine motto ɗin ƙungiya. Saboda haka muna taimakawar. So kamar yadda ya bayani, ba za mu ce ba ma samun tallafi ba, sai dai amma ga ɗaiɗaiku, kuma tallafin ya yi ƙaranci domin kullum ƙaruwa muke yi. Muna da memba sama da 6,000 a iya Kano kawai, muna da su a sauran jihohi da suka shafi Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Saboda haka muna buƙatar Tallafi ƙwarai da gaske, musamman daga ɓangaren gwamnati, domin ta shigo. Kusan wannan aikin na gwamnati ne muka ɗauka muke yi, tunda gwamnati haƙƙi ne a kanta daga ta taimaki al'umma, musamman marasa ƙarfi. Saboda haka muna kira gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mawadata da su shigo su tallafa wannan tafiya, ba don komai ba domin a ga an taimakawa waɗanda suke buƙatar taimakon da kuma yaƙi da waccan ɗabi'a ta barace-barace da ake yi, mu ga mun an daina ta baki ɗayan shi.
Da farko jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Alhaji Alhassan Ɗanbatta da ɗan uwana Alhaji Hussein Ɗanbatta, wanda aka fi sani da Tagwaye Ɗanbatta. Da farko dai an haife ni a garin Ɗanbatta, kuma aƙalla wannan taro an yi shi kashi-kashi kusan shekara 16. Alhamdulillahi, wannan taron da muka yi a Indo Stadium gaskiya kusan ya ba da armashi 100% domin ya fi na shekarun baya da aka yi. Kuma abin da ya sa na tsaya nake magana akan wannan rana tamu ta 'yan tagwaye, ni ina daga cikin wakilan 'yan tagwaye wanda aka haifa a garin Ɗanbatta. Kuma alhamdulillahi, 'yan tagwayen Ɗanbatta sun halarci wannan taro, aƙalla za mu kai sama da mutum 500. Kuma aƙalla yanzu mun sami daidaituwa, kamar yadda ɗan uwana yake magana, ta tsakanin tagwaye da tagwaye. Mun fuskantar da waɗanda ko da akwai wata matsala tsakanin kai da ɗan uwanka, to mun samar da haɗin kai da daidaituwa, danƙon zumunci ya daɗa ƙaruwa. Kuma alhamdulillahi, wannan ƙungiya tamu tana kira ne a tsakanin mu tagwaye da haɗa auratayya da kuma zumunci wanda har illa masha Allahu ma. Kuma a gaskiya wannan rana ta yi min daɗi, domin a gaskiya ban ga ranar da ta fita ni a gurina ba, domin wannan ranar ta wuce rana irin wacce musulmi yake alfahari da ita, kamar ranar ƙaramar sallah da babbar sallah. To gaskiya ina daidaita wannan ranar, ina jin ƙaimi da karsashi na jin daɗin wannan rana da Allah ya kawo mu ta ranar tagwaye ta duniya. Ina wa 'yan uwanmu tagwaye alfaharin wannan rana, kuma ina jin daɗi da yadda Allah ya nuna mana wannan rana. A ƙarshe, ni abin da nake kallo, duk wanda ya ji wannan saƙo nawa da ɗan uwana tagwayen duk da yake ƙasar nan da duniya ma gaba ɗaya, to daga yau ya zama ɗan uwana, na zama ɗan uwan shi. Domin in na ga tagwaye ina jin a jikina yadda ka san jini na aka tsaga aka ɗiba aka haɗa da nashi, haka nake ji. Duk tagwayen da yake ƙasar nan tamu da na duniya ma, na ɗauke shi ɗan uwana. Kuma lillahi wa rasulihi, mun haɗa auratayya daban-daban wacce yake alhamdulillah muna alfahari da ita. Kuma ina wa duk tagwaye na duniya fatan alkhairi. Alhamdulillah, ga ɗan uwana Ali Hussein. Eh, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hassan Ismaila Kankarofi. Ni ne legal advisor na ƙungiyar tagwaye maza da mata, wato gidauniyar tagwaye maza da mata, wato Twins Brothers and Sisters Empowerment Foundation of Nigeria. Yau dai rana ce wadda muke murnar wato bikin zagayowar ranar tagwaye ta duniya, wacce rana ce wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, wanda ta ware wa tagwaye na faɗin duniya ga baki ɗaya, wadda ta fara daga ranar 4 ga wata har zuwa 7 ga wata ana celebrating ɗin wannan rana. To shine a wannan ranar muke gabatar da wannan babban taron namu a Indo Sports Stadium, Ƙofar Mata. Wannan ƙungiya ta tagwaye ƙungiya ce wacce take ta daɗe da kafuwa kusan shekara 16, don tun 2007 muka kafa wannan ƙungiya. Yanzu ƙungiyar nan ta yaɗu zuwa wajen jihohi a Najeriya, sun kai jihohi kamar wajen guda 17 haka. Kuma kowace da shugabancinsu.
Kuma kowanne ƙungiya ma za su gabatar da irin wannan tarurruka. So da haka a yau ne muka zo nan Ƙofar Mata Indo Sports Stadium, inda muka gayyato dukkan tagwaye wayanda suke cikin jihar Kano da maƙotanmu, wanda duk sun samu sun albarkaci wannan taro, wanda a cikin wannan zaure ana nan ana ta gabatar da wannan taro a halin yanzu. Ita wannan ƙungiya an kafa ta da manufa mai kyau, ba don komai ba tagwaye kamar yadda aka sani ba ko ina ne zaka ga an samu haihuwa irin makamancin irin wannan ba. Domin mu mun ɗauki haihuwar tagwaye kamar wata baiwa ce kuma wata daraja ce wadda Allah ya yi mana. Kuma sai muka ga cewar me za mu yi amfani da shi domin mu samu haɗin kanmu, sai muka cewa Ubangiji Allah subhanahu wata'ala mu ya ba mu ma identity wanda ake kira na haɗin kai. Domin kuwa tun a ciki Ubangiji Allah ya haɗa mu a wuri ɗaya, wannan alama ce ta haɗin kai wadda logo ɗin ƙungiyar mu ma mahaifa ce da ƴan biyu guda biyu a ciki. So haka alama ce ta haɗin kai, shi sa muka ce to ya kamata mu fito mu kafa ƙungiya wacce za mu taimaka wa junanmu, domin mun samu cewar tagwaye sun zo suna samun challenges da yawa a rayuwa. Domin musamman a ƙasar Hausa a baya za ka iya ganin an ɗungumi tagwaye ana zuwa ana barace-barace da su daga wannan gidan mai zuwa wannan kasuwa, wanda mu wannan abin takaici ne mana ciwo. So haka wannan ƙungiya na daga cikin manufofin da muka kafa ta domin yaƙi da wannan al'ada. Kuma alhamdulillah muna ganin mun ci nasara, dan ba ko ina za ka je ka samu irin wannan ba. Kuma sannan muna taimakawa irin mace 'yan tagwayen da aka haife su wanda iyayensu ba su da ƙarfi wajen shayarwa, wanda babu nono wanda za a shayar, mukan taimaka da madara da makamantansu, wanda an daɗe ana yin irin wannan. Kuma sannan ɓangaren ilimi ma muna taimakawa 'ya'yan cikin mu waɗanda ba su da ƙarfi domin su ƙaro ilimi. Sannan kuma za ka ga cewa ɓangaren lafiya ma, tunda muna da ma'aikatan lafiya a cikin mu, shi ma mukan ware wata rana wadda muke zuwa muna tallafawa mutane a ɓangaren lafiya. Wanda har akwai wani lokaci da yake a ƙasar Hausa akwai al'ada wadda ake yin ta 'yan yin shayi. Mukan ɗauki nauyin yin shayin yara kamar 500, 1000 haka, ba don kuma don ba da gudunmawar mu duk daga wannan ɓangare ne na wannan ƙungiya ta tagwaye maza da mata. Kuma alhamdulillahi mun ci nasara a cikin wannan tafiya tamu, domin a shekarun nan 16 muna da manufa kala-kala, wadda manufofin nan namu har mun fito da cewar auratayya ma, auratayya kowa ya san muhimmancin aure, duk wanda ka gan shi a duniya da suna alfahari ya ce shi dan halak ne. So da haka muna ba aure muhimmanci a cikin wannan ƙungiya tamu, wadda Hassan da Usaini, Hassana da Usaina za a haɗa su aure. Wannan ma mun ci nasara an samu haka. Kuma sannan a wannan ɓangaren irin tagwayen da suke ba su da ƙarfin ɗaukar nauyin auren su, mukan taimaka da harkar kayan ɗaki, duk mun yi wa mata a irin wannan harkar. So da haka a taƙaice wannan ƙungiya tamu ta faɗaɗa, ta bunƙasa, kuma tana da rassa da yawa a Najeriya. So da haka mun ba da gudunmawa sosai, shi yasa wannan ranar muka zo domin mu yi wannan biki wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka mana wannan rana. Wannan a taƙaice abin da ya tara mu a wannan wuri ke.
Da fara gwagwarmayar cikin wannan ƙungiya na ganin kun haɗa kan 'ya'yan ƙungiyar a dukkan matakai da kuma faɗin jiha da ƙasa. Wani irin tallafi ko gudunmawa kuka samu daga gwamnati ko kuma 'yan siyasa ko kuma wanda suke da ainihin wato wadata ta rufin asiri wajen ganin muradun ku sun kai ga cika? Shin hakan na faruwa na samun tallafi ko akasin haka?
Alhamdulillah yana faruwa, domin ba zan manta ba a shekarar da aka kafa wannan ƙungiya a jihar Kano, ina ganin zamanin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ce. To a wannan lokaci wannan ƙungiya ta samu agaji daga ɓangaren gwamnati da wajen gurabe na ƙaro ilimi, matasanmu da yaranmu sun samu gudunmawa. Sannan wajen ɓangaren auratayyar nan ma da nake faɗa, an taimaka wa mata, iyaye mata na ƙungiyarmu wanda tagwaye da za a aure da su iyayensu ba su da halin da za su yi musu kayan ɗaki. Wallahi gwamnati ta yi mana set set ya fi sau 16. So da haka an samu nasara a wannan ɓangaren. Gwamnati ma mai biyo bayan ta ita ma mun samu agaji irin makamancin irin wannan. So da haka gwamnati tana taimaka mana daidai gwargwado. Sannan kuma har ila yau manyan mutane tajirai ma na jihar Kano, musamman Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, yana ɗaya daga cikin kakannin wannan ƙungiya, ba grand patron na wannan ƙungiya, domin ba irin tallafin da bai mana ba, domin ya mana tallafin da muka daɗe muna morarsa, kuma har yanzu muna amfana da wannan tallafin da ya mana. Domin dukkan wata harka wadda za a ta tafiyar da ƙungiya sai da kuɗi. So da haka ya tallafa mana ta ɓangaren kuɗaɗe wanda muka ɗawainiya, har ofis ɗin da muka kama yanzu muke amfani da shi albarkacin irin wannan. Banda haka akwai shauran mutane ɗaiɗaiku su ma da suka taimaka mana daidai gwargwadon su. Alhamdulillah mu ba abin da za mu ce a wannan tafiya tamu sai godiya Allah.
Ganin muradin ku ne ko burin ku ne na ganin tafiyar ta faɗa.
Ha?
A ƙarshe me saƙon ku gwamnati da attajirai na ganin sun ƙara?
Yawwa. To alhamdulillah, saƙon mu ga gwamnati da dukkan wasu masu hannu da shuni, a fahimci taimakekeniya, domin taimakekeniya a zamanin da muke ciki a yanzu kusan kowa yana neman taimako.
Ita kuma ƙungiya duk inda ka ganta ana neman tallafi ne don a agaza wa juna. So haka muna kira ga gwamnati ta daɗa ƙara ƙarfafa ba da ƙarfi a ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu, duk wasu NGO wanda suke tallafawa jama'a, kama ƙungiyoyin marayu ne, ƙungiyar makanikai ne, ƙungiyoyi dai kala-kala wanda suke za su taimaka wa ɗan adam wajen inganta rayuwarsa. Muna kira ga gwamnati ta ci gaba da tallafi, mu ma irin wannan ƙungiyar tamu dai yadda aka saba a ci gaba da tallafa mana. So haka domin harkar tallafawa tana taimakawa domin bunƙasa arzikin ƙasa. So haka duk gwamnatin da za ta zama tana taimakawa al'ummarta za ta ci gaba kuma ba za ta taɓa taɓewa ba. Wannan shine a taƙaice. To madalla.
Sunana Hassan Muhammad Kani.
Ni kuma Hussein Muhammad Kani.
PRO a wannan ƙungiya tamu ta Twins.
Ma'ana jami'an hulɗa da jama'a kenan na ƙungiyar tagwaye maza da mata, wato Twin Brothers and Sisters. Na. To a taƙaice wannan gagarumin taro da muke na ranar tagwaye wani taro ne da ya samo asali daga ainihin ƙasar Amerika, inda tagwaye suke haɗuwa suke nuna farin ciki da murna domin ainihin bikin ranar su ta Allah ya haife su su biyu wasu mutane ne daban daga cikin mutane. So wannan kafaffiyar ƙungiya tamu ta kafu a nan jihar Kano da Najeriya kimanin shekaru 17 da suka gabata. Kuma muna da buƙatar so abin da muke so mu cimma cikakken haɗin kan tagwaye a ƙasa baki ɗaya, ta yadda za su iya tackling ko kuma za su iya fuskantar kowace irin ƙalubale nasu wanda ya shafi personal, abin da ya shafi tagwaye, kamar babban ɗabi'ar da take damun mu na yawon bara da ake da ƴan uwanmu a ƙasar Hausa na uwar biyu na gaishe ku. Muna so mu yi amfani da wannan ƙungiya da wannan haɗuwa tamu mu ga mun kawo ƙarshen wannan ta'adar. Sannan dukkanin wata hanya da za mu iya taimakon kanmu da kanmu, muna so mu ga mun yi amfani da wannan haɗuwa tamu mun cimma wannan gaci. Kasancewar mu tagwaye a duniya mu ne za mu iya da kan ƙirji mu ce mu ne Allah ya halicce mu da siffa ta haɗin kai. Idan haɗin kai wani abu ne da ake faɗa a baki ba a ganin sa, to da kaga tagwaye za a iya cewa to ga haɗin kai a zahiri. To tunda ko mu ne in an ga za a ci haɗin kai, to ya kamata mu zo mu yi shi a aikace. To shine wannan iya daga cikin dalilin kafa wannan ƙungiya a taƙaice.
To, misali ta fuskar hulɗatayyar ku da mambobin wannan ƙungiya, wani tsari kuka wajen jawo hankalin wanda tunaninsu bai kawo cewa ƙungiyar ba ce? Wani irin tsari kuka shigo da shi don fayyace wa duniya, musamman ɗan uwan ku tagwaye da ke zaune a Arewa da ma ƙasa Najeriya wajen ganin sun shigo cikin wannan?
Hakika muna da tsare-tsare masu faɗi akan wannan. So duk wani tagwaye da ya muka san shi ko ya san mu, ijiyo labarin mu ya gan mu, za ka ga idan ba su da fuskantar juna da ɗan uwansa ko fuskantar juna da ainihin ita ƙungiyar, to za mu je yadda za mu fahimtar da shi. Da yawa akwai tagwayen da muka samu rashin jituwarsu ya kai ya kawo, za ka ga wasu ma ba su zama guri ɗaya, ba su ɗinki iri ɗaya kamar yadda kake ganin mu hakan nan. Wasu suna ma faɗa da juna. Ƙungiyar nan ta yi sulhu da yawa da tagwaye waɗanda ƙarshe sun gano cewa wani kuskure suka tafka a rayuwarsu a wata rayuwar da suka yi ta baya. Wasu daga lokacin da suka fara zuwa wannan taron, iya ganin zuwa taron da suka yi suka zo suka gani, sai ga sun gyara wasu al'amura na rayuwarsu wanda iya wannan alkhairin da suka zo suka gani ya ishe su wa'azi, ba sai ka ce musu komai ba. Wasu kuma akwai tare-tare da ake tsarawa, misali idan ba za su iya ba ne, kamar misali harkar ya rayuwa ce ta sa ba za su rayu kamar da sauran ita suke rayuwa duka ba, sai ƙungiya ta musu wani abu da za ta matso da su jiki, ta rarrashe su ta hanyar tallafi, a ba wa mutum ɗan wani abin sana'a, a haɗa shi ɗan uwansa, babu kalolin da ba a yi. Kuma alhamdulillah ana samun nasara sosai da sosai ta wannan system ɗin.
Akwai kun taɓa shirya gagarumin taro makamancin wannan wanda kuka gayyaci ƙusoshi na jiha ta fuskar nuna wa duniya matsayin?
Hakika mun yi, amma dai ko da yaushe graduate graduate ne. A cikin zan iya ce ma shekara 5 baya aka ɗauko a system ɗin wannan taron, bayan na shekaru 17 da suka wuce wanda ba su kai girman wannan ba. Amma dai babban taron da ƙasa take sanin ana yi shekara 5 kenan, kuma duk shekara alhamdulillah ci gaba ake samu. Duk shekara bai taɓa baya ba daga 2019 zuwa yanzu. Idan a farko twins ɗari set 500 sun halitta, to kowace shekara ana samun ƙari na 250 zuwa ne. Kai ka gani da idonka, at least akwai twins sama da set 1000 ana ji a cikin ɗakin taron nan yanzu, mutum 2000 kenan.
To a gurguje saboda rashin lokaci.
Gaskiya ne.
Kuna samun wata gudunmawa daga gwamnatin jiha zuwa tarayya da kuma masu kuɗi wanda Allah ya sassauta jihohin za a wajen ganin muradin da kai da su?
Gaskiya a ƙungiyar a gwamnatance sai in dai in ce duk wani tsari da wata hanya Da ƙungiyoyi suke bi domin su samu wani tallafi ko su samu wani abu daga gwamnati, muna iya yin mu. So saboda yanayin ƙasarmu da kuma dokoki, kasan da ƙungiyoyi suka sha wahala a wannan gwamnatoci idan ba su siyasantar da kansu ba. Mu kuma ƙungiya ce mai zaman kanta, ƙungiya ce hasali ma a cikin taken ƙungiyar muna cewa ƙungiya ce ta tagwaye, ba ƙungiyar addini ba ce ba, ba ƙungiya ce ta siyasa ba, sannan ba ƙungiya ba ce ta ƙabila. In an ji a cikin nan yanzu idan zaka je ka ciki, zaka tarar da Yoruba, Igbo a ciki, da Yoruba da Igbo zaka tarar da Hausawa. Kawai abin da ake buƙata identity din kai ɗan biyu ne. A cikin mu yanzu haka akwai Kiristoci a ciki, a cikin mafi yawancin musulmai ne, saboda a garin Kano ake taron. Ka fuskanci me nake nufi? To wannan abun iya daƙile mu saboda mu siyasantar ba yan siyasa ba ne ba mu. Wani abun ba za a ce ba a samu, amma dai kan a samu din yana ɗan yin wahala, amma dai 90% abin da ƙungiyar take yi gaskiya mu ɗayan ƙungiyar da shugabanta mu muke ɗauke na ƙungiyar mu domin mu ci gaba da tallafan kanmu da kuma taimakon junanmu.
A ƙarshe, me saƙonka ga gwamnatin jihar?
So saƙona da gwamnatin jihar Kano, musamman sabuwar gwamnati mai zuwa, shine haƙiƙa tagwaye sun taka rawar gani a zuwan wannan gwamnati, domin ba zan ce duka ba, amma ina da yaƙini registered members ɗinmu da muke da su a jihar Kano 50 to 70% ɗan wannan tsagi ne na gwamnati da take mulki a halin yanzu, domin an nema dama suka yi a ƙungiyance, aka ba su dama suka kwaɓe wani gefe, suka yi wata hidima ga gwamnati kafin gwamnatin ta zo, suka raɗa kansu suna irin sunan wannan gwamnatin wanda an san sunan, ba sai na kama shi ba, an san alamar su, saboda kar su nashe da mu su abin nan ɗin, amma ƙungiya ta ba su dama, kuma da taimakon ƙungiya suka yi komai da komai, suka muka ba da ƙuri'unmu, muka ba da lokacinmu, har ma waɗanda ba ra'ayin wannan jam'iyyar suke ba, sakamakon ba su da ra'ayin jam'iyya, waɗannan na cikin namu suka yi begi da suka ba da ƙuri'a su aka zaɓi wannan wata samu gwamnati ta samu kira ga gaci. Dan haka muke kira gare ta, tagwaye suna nan biyu a Kano, tagwaye suna nan a zaɓin Kano, tagwaye suna nan ofishoshin gwamnatin jihar Kano, a ma'aikatan jihar Kano, ga ƙungiyar su wata ke buƙatar taimakon gwamnati da kuma tallafawarta. Mun sani gwamna ya san da mu, duk wani oda na jihar Kano sun san da wannan ƙungiya, kuma muna nan muna ci gaba da bibiya. Fatan mu shine a shigo a taimaka mana ta duk inda muke neman taimako, musamman kamar yadda mu ma muke taimakon al'umma ko muke ragewa gwamnati wasu ayyuka da suka zama wajibi a kanta, kamar gudunmuwa da muke kai asibitoci. Tun lokacin da aka haifi tagwaye za a kira mu a waya, ko wasu marasa lafiya kamar iyayen tagwayen da suka kasa haifar tagwayen sai asalin buƙaci operation, ko da ba za mu iya biya gaba ɗaya, muna ba da taimakon gaggawa domin a ceci ran uwar, a ceci ran ƴan uwanmu wadda ta rasa jini, muna ba da jini. Salamu alaikum. To mun gode.
Mun gode.
Godiya muke.